To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a labaran B&B TV da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko ga kanun su. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce tikitin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa ba zai samu ƙalubale a zaɓukan 2027 ba. Gwamnatin tarayya ta ware biliyan 7 domin aikin da ake ci gaba da yi na sanya wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Daga labaran ƙetare kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsananta kalamansa a kan Iran a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar. Gwamnan jihar Nasarawa kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa ta Tsakiya Abdullahi Sule ya bayyana cewa tikitin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba ya samu ƙalubale a zaɓukan 2027 ba. Gwamna Sule ya bayyana haka ne a yayin wani taro da aka gudanar a birnin Jos na jihar Plateau, inda ya ce damar sake zaɓen shugaban ƙasa ta tabbata sakamakon sauyin siyasa da ya faru a yankin Arewa ta Tsakiya. Wata kafar sadarwa ta gano cewa Gwamna Sule ya wallafa hotunan yadda taron ya gudana da wasu bayanai da ya a shafinsa. Gwamna Abdullahi Sule ya bayyana farin cikinsa kan yadda jihohin Arewa ta Tsakiya suka koma ƙarƙashin jam'iyyar APC, yana mai cewa hakan ya ƙara ƙarfafa gwiwar jam'iyyar a matakin ƙasa. A cewar sa, jihohin Kwara da Kogi tuni suna APC, haka kuma Niger da Plateau, yayin da Nasarawa da Benue ke cikin jam'iyyar. Ya ce wannan dunƙulewa ta sa yankin ya zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a siyasance. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang bisa matakin da ya ɗauka na shiga jam'iyyar. Yana mai cewa wannan zaɓi ne da zai amfani da al'ummar jihar Plateau da kuma yankin baki ɗaya. A cewar gwamnan Nasarawa dai, haɗuwar da suka yi a APC, shugaba Bola Tinubu zai samu gagarumar nasara a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya, ciki har da Plateau, idan aka gudanar da zaɓen. Gwamnan ya ƙara da cewa goyon bayan da APC ke samu a yankin ba wai kawai sakamakon siyasa ba ce, illa dai saboda amincewar jama'ar da shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ƙungiyar gwamnonin APC wato Progressive Governors Forum PGP ta gudanar da wani taro a ranar Laraba da kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa ta tuna da aka yi ƙarƙashin shugaban APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ta ɗauki sama da awanni 4 kafin a kammala taron. Wata kafar sadarwa ta rawaito cewa gwamnan jihar Imo kuma shugaban ƙungiyar Sanata Hope Uzodinma shi ya karanta sanarwar taro ga manema labarai. Kafar sadarwar ta wallafa cewa Hope Uzodinma ya bayyana cewa sun duba tare da amincewa da jadawalin da kwamitin zartaswa na ƙasa wato NEC ya amince da shi. A amince da jadawalin da za a yi zaɓukan jam'iyyar na matakin unguwanni, ƙaramar hukuma, jiha, shiya da kuma babban taro na ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnonin sun yaba wa shugaban APC na ƙasa bisa ci gaban rajistar jam'iyyar ta yanar gizo da sabunta bayanansu. A nuna cewa shirin ya samu gagarumar nasara, musamman ma shigar matasa rajistar da kuma haɗa katin shaidar ɗan ƙasa wato NIN a tsarin. Ƙungiyar gwamnonin ta ce wannan shiri zai taimaka wajen tsara tsare-tsare bisa bayanai da fahimtar alƙaluman jama'a tun daga matakin ƙananan hukumomi zuwa matakin jiha. Haka kuma ta sake jaddada ƙudurinta na zurfafa dimokuraɗiyya a cikin gida, gina tsayayyen ginshiƙin jam'iyya da inganta sauye-sauye da ke haɓaka gaskiya, riƙon amana da haɗa kowa da kowa a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Ƙungiyar ta yi maraba da gwamnonin Taraba da Plateau tare da sake tabbatar da ƙudurin gwamnonin da ci gaba da aiki tare da shugabancin APC don bunƙasa ƙasa, ƙarfafa dimokuraɗiyya, mulki mai mayar da hankali ga jama'a da kuma yabawa tsarin tafiyar da shugabancin Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na ci gaba da samun saƙonnin maraba da fatan alheri daga mambobin APC na sassa daban-daban na Najeriya kan shigarsa jam'iyyar wato ƙungiyar mai tallafawa manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu wato Tinubu IG ta yi maraba da sauyin shekar gwamnan. Wata kafar labarai ta ce ƙungiyar ta bayyana matuƙar farin cikinta game da komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Ƙungiyar ta bayyana matakin a matsayin babban abin ƙarfafawa ga jam'iyyar da kuma yaɗuwarta a faɗin Najeriya. Hakan dai na ƙunshe a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar Arabiri Aderonke ta wallafawa wato ta aiki manema labarai. Idan za a iya tunawa, tun a ranar Litinin 26 ga watan Janairu, Gwamna Abba da 'yan majalisun dokokin jihar da shugabannin ƙananan hukumomi suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a hukumance. Kakakin gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya tabbatar da cewa gwamnan dama tuni ya gama shirye-shiryensa na komawa jam'iyyar a ranar Litinin. Arabirin Aderonke ta jaddada cewa wannan sauyin fasalin siyasa a jihar Kano zai ƙarfafa jam'iyyar APC gabanin zaɓukan da ke tafe. Wannan sanarwar ta fito ne daga cikin manyan ƙungiyoyi Da ke tallata manufofin Shugaba Bola Tinubu. Siyasar jihar Kano ta ɗauki sabon salo yayin da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar a matakin jihar Abdullahi Umar Ganduje da kuma tafiyar Kwankwasiyya da kuma madugunta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka fara magana kan makomar gwamna Abba Kabir Yusuf gabanin zaɓukan 2027. Rikicin dai ya samo asali ne bayan wata hira da Kwankwaso ya yi, inda ya bayyana cewa Abba zai samu matsala a zaɓukan 2027 bayan ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC tare da haɗa kai da Ganduje. Wasu manyan APC a Kano sun yi wa Sanata Rabi'u Kwankwaso martani a hira da suka yi da kafafen watsa labarai. Kwankwaso ya bayyana ra'ayinsa ne a hirarsa ta farko da BBC da bayan sauyin shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa jam'iyyar APC. A cewar sa, wannan mataki ya nuna sauya alƙibla daga tafiyar Kwankwasiyya, lamarin da ya sa ya imani cewa hakan zai shafi makomarsa ta siyasa a zaɓukan da ke tafe. Da yake mai da martani kan kalaman Ganduje, ya rage tasirinsu, yana mai cewa ikon shugabanci ba na mutum ɗaya ba ne, daga Allah yake fitowa. Ya ƙara da cewa ko akasin haka, yana mai jaddada cewa Allah ke zaɓar shugabanni. Ganduje ya bayyana haka ne ta bakin hadiminsa Muhammad Garba a wata tattaunawa ta wayar tarho, inda ya ce Kwankwaso na faɗin ra'ayinsa ne kawai don ba shi da ikon yanke hukuncin wanda zai ci zaɓe. A nasa ɓangaren, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kano, Muhammad Ahmed Arwa, ya bayyana kalaman Kwankwason a matsayin marasa tushe da ma'ana. Ya ce tsohon gwamnan ya rasa ƙarfin tasiri da goyon bayan jama'ar jihar Kano. Arwa ya kuma ce sauyin shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf da sauran manyan 'yan siyasa na nuna cewa Kwankwaso ya rasa rinjaye a jihar. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya ya soki na kusa da Shugaba Bola Tinubu. Sanatan ya yi zargin cewa shugaban ƙasan ya samu masu shawarwari marasa kyau daga masu ba shawarwari waɗanda ba su fahimci siyasa ko sanin halin da talaka ke ciki ba. Ndume ya faɗi haka ne a yayin da yake wato ya faɗi haka ne a ranar Laraba. Sanatan ya yi gargaɗin cewa rashin gamsuwa da salon mulkin Tinubu da ke ƙara yaɗuwa a yankin Arewa na iya shafar sakamakon zaɓe mai zuwa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba. Ndume ya bayyana cewa shugabannin Arewa sun yi ƙoƙarin tattaunawa da shugaban ƙasa domin gyara al'amura, inda ya ce shi kansa ya halarci taruka da aka yi tsakanin Tinubu da kuma dattawan Arewa. Sanatan ya ayyana wasu daga cikin hadiman shugaban ƙasar na yanzu a matsayin waɗanda ke rayuwar jin daɗi kuma ba san halin da ƙasa ke ciki ba. A wani rahoto kuma an ji sanatan mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, yana yin tsokaci kan yawan sauyin shiga zuwa jam'iyyar APC. Sanatan ya yi gargaɗin cewa jam'iyyar APC mai mulki na iya shiga mummunar matsala saboda yawan sauyin shekar da gwamnoni da 'yan majalisu ke a cikinta, wanda ya ce hakan ba zai haifar wa jam'iyyar ɗa mai ido ba. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 7 domin aikin da ake ci gaba da yi na sanya wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. An ɗauki wannan matakin ne a ƙoƙarin magance matsalar ƙarancin wutar lantarki da ta daɗe tana addabar Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa ware kuɗaɗen a cikin kundin kasafin 2026 da gwamnati ta miƙa wa majalisar ƙasa a watan Disamba. Darakta Janar na hukumar samar da wutar lantarki, Abba Aliyu, ya ce Najeriya ce ke da mafi yawan kuɗaɗen da ba su wato yawan mutanen da ba sa samun wutar lantarki a duniya. Jimlatan gwamnatin tarayya ta ware sama da naira tiriliyan 1.1 ga ɓangaren wutar lantarki a wannan shekarar, fiye da biliyan 900 da aka ware a shekarar 2015. Duk da haka, masu ruwa da tsaki sun nuna damuwa babu tanajin kuɗi kai tsaye domin tallafin farashin lantarki, wanda ake hasashen ya kai kusan naira biliyan 200 a kowane wata. A shekarar ta gabata an ware naira biliyan 10 domin irin wannan aiki a kasafin kuɗin shekarar ta gabata, kuma har mutane suka yi ta ɓaɓatu a kai. Ana sa ran hakan dai zai rage kuɗin makamashi, musamman ta rage dogaro da janareto masu amfani da diesel. Sai kuma a 2025, matakin da ya jawo suka daga 'yan ƙasa bayan bayyanar rahoton ware biliyan 10 domin aikin samar da hasken wutar lantarki a fadar shugaban ƙasa. Duk da haka, Darakta Janar na hukumar makamashi ta Najeriya, Mustapha Abdullahi, ya kare aikin, yana mai cewa wannan zai taimaka wajen haɓaka harkar tsaro a Najeriya da kuma ci gaban tattalin arzikinta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke wani matashi mai suna Edidiong James mai shekaru 25 bisa zargin kai hari ga mahaifiyarsa tare da mallakar bindigar hannu da harsasai a cikin birnin Kano. Lamarin da ya faru a unguwar Panshekara, inda 'yan sanda daga cikin caji ofis na yankin suka kai ɗauki bayan samun kiran gaggawa daga mazauna unguwar. Kakakin 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da cewa Binciken farko ya nuna cewa rikicin ya samo asali ne bayan mahaifiyar matashin ta gano bindiga a jakarsa tare da ƙin miƙa masa ita, wato tare da ƙin miƙa masa ita. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa a ranar 25 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 7:30 na yamma, jami'an ta sun amsa kiran gaggawa daga yankin na Panshekara. Da isarsu gidan suka tarar da cewa ana zargin matashin yana ɗauke da, wato yana dukan mahaifiyarsa. Sai dai da aka tsare shi daga wurin da aka kama shi, mahaifiyarsa ta ce ta miƙa bindiga guda ɗaya da harsasai takwas ga 'yan sanda, tana mai bayyana cewa ta same su ne cikin jakar ɗan nata. A bayanin da ta bayar ga jami'an tsaro, matar ta nuna damuwa kan canjin halayyar ɗanta tun bayan dawowarsa daga bikin sabuwar shekara. Marasa lafiya da ke neman magani a ƙananu da manyan asibitocin gwamnati a Abuja sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali a jiya Laraba. Wannan kuwa ya faru ne sakamakon faɗaɗa yajin aiki da mambobin haɗakar ƙungiyar ma'aikatan babban birnin tarayya Abuja JUAC suke ci gaba da yi a Abuja. Yajin aikin, wanda ya faru tun daga ranar Litinin da ta gabata, ya samo asali ne daga zargin cin amanar ma'aikata da rashin ɗaukar matakai kan ƙorafe-ƙorafen ma'aikata da gwamnatin birnin tarayya FCTA ta yi, ji rahoton kafafen watsa labarai. Binciken da manema labarai suka gudanar ya nuna cewa asibitoci da dama sun kasance tamkar kufai, inda aka ga 'yan tsirarin marasa lafiya suna jira tsawon lokaci ba tare da ganin ma'aikata ko ɗaya ba. Shi ma minista, wato shi ma Mr. Ibrahim Saleh ya koka kan yadda ya kasa samun ganin likita ko magani mai rahusa yayin da yake fama da rashin lafiya da ke damunsa. Ministan babban birnin tarayya Abuja dai Nyesom Wike ya yi barazanar cewa dukkan ma'aikacin da yake komawa bakin aiki zai fuskanci sakamako mai tsanani a wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa. Sai dai ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin lauya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ta ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci a jiya Laraba. Ma'aikatan sun musu, wato suna buƙatar a biya musu buƙatunsu. Dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar ɗauko gawawwakin wani kwamandan bataliya, wato da sauran sojoji da mayaƙan Boko Haram suka kashe a yankin Damasak da ke jihar Borno. Tun da fari rahotanni sun ce mayaƙan sun kashe sojoji bakwai tare da yin garkuwa da kwamandan da wasu sojoji 12 a wani hari na kwanton ɓauna da suka kai musu a ranar Litinin. Majiyoyin tsaro sun tabbatar wa kafafen yaɗa labarai cewa 'yan ta'addan sun kashe kwamandan sojoji bakwai da mambobin rundunar sa kai ta CJTF guda biyu bayan an kama su. Wata majiya kuma ta bayyana cewa an gano gawawwakin ne a jiya Laraba bayan wani gagarumin fafatawa da sojojin ƙasa suka yi tare da tallafin jiragen yaƙi na dakarun sama na Najeriya. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun matsalolin tsaro a sassa da dama na yankin arewacin Najeriya. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta umarci jami'an tsaro da su ƙaddamar da manyan hare-haren haɗin gwiwa a dukkan maɓoyar 'yan ta'adda a Gombe. Majalisar ta ce hare-haren za su haɗa da amfani da jiragen yaƙi da dakarun ƙasa domin kakkaɓe 'yan bindiga da ke addabar al'ummomi a yankunan ƙaramar hukumar Akko da ke jihar Gombe. Wani mataki dai ya biyo bayan amincewa da wani ƙudurin gaggawa da mamba mai tsawatarwa na majalisar Honorable Usman Bello Kumo ya gabatar a gaban majalisar. Kafafen watsa labarai sun ruwaito cewa Kumo ya gabatar da ƙudurin da ke buƙatar amincewar gaggawa ne a jiya Laraba a yayin zaman majalisar da Tajudeen Abbas ya jagoranta. Majalisar dai ta yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da ya ba babban jami'in tsaro umarnin ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshe na matsalolin tsaro da ke addabar waɗannan yankuna. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsananta kalamansa kan Iran a yau Laraba. Yana bayyana cewa idan Iran, wato a jiya Laraba, yana bayyana cewa idan Iran bata amince da buƙatun gaggawa da gwamnatin ta gabatar ba, Amurka na iya kai mata hari cikin sauri da zai tayar mata da hankali. Kafafen watsa labarai sun ruwaito cewa wannan barazana ta zo ne a daidai lokacin da jirgin ruwan yaƙin Amurka na Abraham Lincoln suka nufi yankin na Iran. Kafafen watsa labarai har wa yau sun ce jiragen sama masu jefa bama-bamai da kuma mayaƙan yaƙi sun isa yankin Gabas ta Tsakiya. Ana sa ran idan har akwai buƙatar hakan, za su iya kai hari kai tsaye zuwa Iran daga dukkanin wurare da aka girke su. Trump ya kwatanta wannan shiri da irin matakin da ya ɗauka a ƙarshen shekarar ta gabata a yankin Venezuela da ya kai ga kama shugaban ƙasar. A wancan lokaci Amurkan ta tara manyan dakaru da kayan yaƙi kusa da ƙasar kafin wani aiki na musamman inda aka sace shugaban ƙasar Nicolas Maduro a cewarsa. Wannan saƙon gargaɗi ne ga shugabannin Iran da suka gaggauta yin sulhu kafin al'amura su lalace. Sai dai Trump bai fayyace irin yarjejeniyar da ke nema ba. Abin da kawai ya bayyana shine cewa wata babbar rundunar sojin ruwa Na kan hanyarta ta zuwa ƙasar Iran. Daga sashen wasanni kuma, Juventus ta ƙara himma wajen ɗaukar ɗan wasan gaban Faransa mai shekaru 27 Randal Kolo Muani, wanda ke zama aro a Tottenham daga Paris Saint-Germain, kuma Spurs na iya neman maye gurbinsa da ɗan wasan gaba na Crystal Palace Jean-Philippe Mateta mai shekaru 28 idan ya tafi. Shi ma ɗan wasan gaban Holland Joshua Zirkzee na cikin 'yan wasa da Juventus ke farauta idan Manchester United ta ba ɗan wasan mai shekaru 24 damar barin su a matsayin aro. Manchester United na tunanin yadda za ta yi da ɗan wasan Ingila Harry Maguire. Ƙungiyar ba ta yi wata tattaunawa mai muhimmanci da ɗan wasan ba mai shekaru 32 wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar a Italiya da Turkiyya sun tuntuɓi wakilansa. To don da muka kawo ƙarshen labaran na PMB na wannan yammaci, sai dai kafin mu karkare ga kanin labaran. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce tikitin shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa ba zai samu ƙalubale a zaɓukan 2027 ba. Gwamnatin tarayya ta ware biliyan 7 domin aikin da ake ci gaba da yi na sanya wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsananta kalamansa kan Iran a jiya Laraba. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, da fatan za mu yi na lafiya.